Zaben nan da suke yi na APC, muna ba su ƙuri'a a nan kasuwar. Akwati shidda gare mu, kuma akwatunan nan rumfa shidda ce, kowane ya an cika idan mu je mu kai musu. Mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan wurin, Ganduje ya zo nan wurin, gwamnan Lagos ya zo nan sau biyu, amma duk akan maganar kasuwar mu ce mu ba su ƙuri'a domin saboda kasuwar mu ta zauna lafiya. Suna na Nura Ɗan Marayan Zaki, Alaba Rago, ciyaman na masu gero da masara da wake, Alaba Rago branch.
Ok, me ke faruwa a Alaba Rago? Na ga an yi rushe-rushe kuma mutane dai na ci gaba da kasuwanci. Za a iya cewa babu rumfa, babu shaguna. Me ke faruwa?
Eh, abin da yake faruwa, mun fito da safe misalin ƙarfe 9 da wasu 'yan mintuna na safe, kawai sai muka ga 'yan ma'aikata da bindigu da tear gas da ainihin sun shigo da motoci na rusau wajen guda shida, wanda aka shigo da su cikin kasuwa ba notice, ba wani announcement, ba wani takarda da aka bamu, ba komi. Kawai aka ci gaba da rusa kayan mutane. Kamu kayan buhu gare mu, kuma kowa ya san kayan buhu ba su ɗaukuwa. Ga ruwa ana yi. A ranar nan irin satar da aka wa mutane ba taimako ba mutane suka yi, ɗiba kayan mutane suka yi, saboda kayan mu ba su ɗaukuwa, kayan buhu ne. Mun yi asara ta miliyoyi wadda ba wanda zai biya mu dai Allah. Kuma gwamnatin da ake tamaka ba ta yi mana adalci ba. Sun san guri akwai shugabanni, ko ba haka bane? Ya kamata a nemi shugaba na guri a zauna da shi. In an zauna da shi aka tantauna, ya zo ya sami magoya bayansa ya musu bayanin cewa to kun ji, lokaci kaza an bamu lokaci kaza kaza kaza, ga abin da yake faruwa, za a zo a yi rusau. Ba mu ce ba ma son rusau ba, muna buƙatar gyara, komai ci gaba ake so na zamani. Amma irin abin da suka yi mana, wallahi tallahi dai Allah ya saka mana.
Wato ka ce lokacin da aka zo aka rusu, ana ruso din ma, mutum ma ba inda ma zai iya kwashe kayan ma ya kai kenan.
To ya za a yi ka iya ɗaukar buhun masara ko na gero ko na dawa ko alkama? Bai ɗaukuwa, baya ɗaukuwa. Kuma mun na zo sun faruwa mutane na rusau, ina bin su ina ba su haƙuri, suna watsa mana tear gas, suna koran mu, suna dan yanzu a wannan ƙarƙashin ƙasar nan irin buhunan waken da aka lalata da dawa da gero, Allah kaɗai san iyakacin shi.
To me kukan ku, me kiran?
Eh, kukanmu mu abin da muke cewa ga gwamnati, bai dace ba ta yi mana irin wannan zaluncin. Zaben nan da suke yi na APC, muna ba su ƙuri'a a nan kasuwar. Akwati shidda gare mu, kuma akwatunan nan rumfa shidda ce, kowane ya an cika idan mu je mu kai musu. Mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan wurin, Ganduje ya zo nan wurin, gwamnan Lagos ya zo nan sau biyu, amma duk akan maganar kasuwar mu ce mu ba su ƙuri'a domin saboda kasuwar mu ta zauna lafiya.
Kuma kun ba su ƙuri'a?
Mun ba su ƙuri'a duk iyayen da ake so tun lokacin AD muke wa gwamnatin Lagos biyayya.
Amma kuma gashi yanzu
Ga irin sakamakon da aka yi mana, wanda mun waye gari an zo an ci amanar mu, kuma da ake cewa gwamnati za ta taimake mu, ba taimakon mu ba ta yi ba, cutar mu ta yi. Domin ran nan ma ruwan sama aka yi, ka san wake idan ruwa ya taba shi ya riga ya tahi daga aiki. Gero ma haka, haka masara. Sai da muka dinga ruga ana so tamfal da leda ana rufewa, wanda kuma aka riga mutane suka ɗauka duk an sata an shiga cikin gari da shi, ba yanda za mu yi.